Kirista ta yi magana ta ce, ya ku Kiristocin Najeriya, ku shirya fa, in kun ɗauki addinin ku da wasa, Musulmi su ɗauki nasu da wasa ba. Tun da muke zama da Musulmi, kun taɓa jin wani ya zagi Annabi Isa? Kun taɓa ji ko so ɗaya? To ya za ku dinga zagan musu Annabi kuma kuna son ku zauna a ƙasarsu? In kuna son ku zagi Annabi, ku koma can ƙasashen ku inda babu su. In ma meeting za ku yi, ta a shari'a, ba wanda ya ji. Amma ka zo arewa ko inda Musulmi suke, kana kasuwanci a gurinmu, kana sana'a a gurinmu, kana karatu a gurinmu, kana zaune tare da mu, mun maka mutunci, baka ba mu gida a gurinka, mu mun baka gida, baka siyan mana da ƙasa, mun siyan maka, mun ɗauke ka, mun mutunta ka, kuma ka ɗauki abin da ya fi tsada a gurinmu ka zaga, ka ce wai ba za a ɗau doka ba. In ma ba a hannu ba, in ma aka ake ɗaukan doka, wallahi za a ɗauka. Amma ga magani, magani: ku gyara tsarin mulkin da ya hana a kashe wanda ya zagi Annabi. Daga yau ba wanda zai ƙara ɗaukan doka a hannunsa, don ya san gwamnati za ta zartar da wani hukunci. Amma in za a dinga kama mutum ya zagi Annabi, har Allah Allah yake a kai shi hannunku. In an kai shi hannunku, sai ku ce ya fita, bai zagi kowa ba, bai laifi ba, right ɗinsa ne, damarsa ce, ikonsa ne zagi wanda yake so, constitution ya ba shi dama. To in za ku yi ta wannan, to ba za a daina ɗaukan doka a hannu ba har abada.